Labari da ɗumi shi, a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar ta tsayar da harshen Hausa a matsayin harshen cikakke na ƙasa. Bayan wani dogon nazari da aka yi a wani yanayi na sabon gini da kuma tubali na ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda ake gudanarwa na kowane lokaci, wanda ake iya sauyar da wasu tsare-tsare a cikin ƙasar a kowane lokaci. A wata sanarwa da aka fitar, an bayyana cewa harshen Hausa shine harshe na ƙasa a halin yanzu. Harshen Faransanci da harshen Ingilishi shine harshen da za a ringa amfani da shi a ofisoshin gwamnati zuwa wani lokaci, kafin daga bisani su ma a masanya su zuwa harshen da ya fi dacewa da tafiyar da wannan aiki. Bayan kira da 'yan ƙasa suka yi akan cewa ya kamata ƙasar Jamhuriyar Nijar ta zamo tana da harshe, baya da haka kuma ya zamanto tana amfani da harshe wanda shine mafi rinjaye a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Masu gudanar da binciken ƙwaƙwaf da kuma wanda duk wasu 'yan ƙasa sun san da cewa harshen Hausa shine harshe wanda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fi amfani da shi. Kuma shine harshen da ko ma kai ba Bahaushe ba ne ba, to a matsayinka na Buzu ko Bazabarme ko Balarabe ko ɗan Fulani, to kana amfani da harshen Hausa, ko da baka amfani da shi to kana fahimta abin da ake faɗi. Wannan dalilin ya sanya aka yanke shawara akan cewa to lallai daga wannan lokaci harshen Hausa shine harshe na ƙasa. Kuma wannan shine karo na farko a tarihin harshen Hausa wanda wata ƙasa ta zaɓe shi a matsayin harshe nata na a matsayin cikakken harshe na ƙasa, wanda babu wata ƙasa wanda ta taɓa zaɓen shi sai ƙasar Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma akwai wasu sanarwa masu muhimmanci wanda aka bayyana kan cewa za a ci gaba da bincike akan yadda shi ma harshen na Faransanci da na Turanci za a masanya su a daina amfani da su a ofisoshin gwamnati zuwa wani lokaci. Kamar yadda aka ɗauki lokaci ana gudanar da bincike da kuma diba ingancin haka da kuma amfanin hakan da rashin amfanin hakan, daga bisani aka yanke shawara akan cewa harshen Hausa shine ya fi dacewa a matsayin harshen ƙasa. Wato hakan yana nufin duk wani jawabi wanda za a yi shi ga 'yan ƙasa daga wannan lokaci to za a ringa yin shi da harshen Hausa. Kawai dai inda za a ringa amfani da Turanci da Faransanci shine a ofisoshin gwamnati, wato kamar wani biro-biro da wasu wurare wanda na gwamnati ne, wato su ne za a ringa amfani da harshen Turanci da Faransanci. Ba shakka wannan abu ne wanda 'yan ƙasa suka daɗe suna jiran tsammani, sai dai kuma za a iya cewa a halin yanzu jira ya ƙare, domin wannan sanarwa wanda aka fitar kamar yadda kuke gani a rubuce a wannan takardar, sanarwa ce a hukumance wanda aka fitar a Journal Officiel de la République du Niger. Wannan sanarwa ce aka bayyana ta domin 'yan ƙasa su gani. Wanda a kwana-kwanan nan ma akwai wani ƙalubale da ya taɓullo kai wanda wasu daga cikin 'yan Nijar suke ta bayyana mabambantan ra'ayi akan harshen da ya fi dacewa ya maye wannan gurbin. Wasu suna ganin Buzanci, wasu suna ganin Hausa, wasu suna ganin Zabarmanci. Sai dai daga bisani kuma duka an samu jituwa, wanda su magabatanmu masana ne kuma sun san abin da ya fi dacewa. Wato saboda san kai ko san ra'ayi mawuyacin abu ne su kauce ma gaskiya suna kallon ta, musamman ma a halin yanzu. Yanda ƙasar Jamhuriyar Nijar kowa bai diba makomar shi, duk abin da ake yi makomar ƙasa ake fara dibawa. Alhamdulillahi, wannan abu zai faranta ma duk wani ɗan ƙasa kuma zai ji daɗin wannan al'amari. Duba da yadda wasu hukumomi ko kuma wasu ministoci a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar idan za su yi wani jawabi ga 'yan ƙasa, sai su tsabtace su tsallake su koma su yi amfani da harshen Faransanci, wato su ga su 'yan boko. Kuma alhalin suna yin bayani ne ga 'yan ƙasa wanda kaso mafi rinjaye, wato kaso 85 ko zuwa 86 na 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar duk ba su fahimtar yaren Faransanci, sai dai kaɗan daga ciki wanda suka tsaurara a matsayin a matakin boko ko kuma wasu wanda suke zaune a ƙasashen Turawa su ne suke fahimtar yaren Faransanci yadda ya kamata. Sai dai duk da kasantuwar ba a fahimtar yaren sosai da sosai, amma ana gane abubuwan da ake nufi. Sai dai abu mafi muhimmanci shine to amma mutum magana da yaren da zai fi dacewa, zai fi fahimta kuma zai fi gane ma abin da ake nufi. Baya da haka kuma zai ƙara ma martaba ga shi wanda ake ma jawabin. To za mu zira ido mu gani nan da wani lokaci su kan shi ofisoshi, wato biro na gwamnatoci, zuwa wani lokaci za a maye gurbin Faransa, za a maye yarurrukan da ake amfani da su, wato Faransanci da Turanci, da wannan harshe namu mai tarin albarka, harshen Hausa. Muna fata Allah ya sanya nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan a maye wannan gurbin. Kuma masu kallon mu da sauraron mu, za ku iya bayyana ra'ayinku akan wannan al'amari da ya wakana. Mu dai a ɓangaren mu muna jinjina ma wanda suka yi ruwa suka yi tsaki domin tabbatar da wannan abu ya wakana, kuma muna fata su ƙara matsa ƙaimi, wato su ƙara maza lamba akan shugabanni, lalle ofisoshin gwamnatin su ma a canza su, duk da cewa akwai wasu tsare-tsare wanda zai sanya ba za a iya yi a halin yanzu ba. Kamar yadda kuka sani, kamar takardu, wato libra da wasu abubuwa na da sauransu, to abu ne mawuyaci cikin ƙanƙanin lokaci a iya canza su. Kamar yadda kuka sani, ɗalibanmu na makaranta wanda ake koyarwa, duk takardun da ake musu koyar da su to da yaren Faransanci ne. Za a iya ɗaukar lokaci ana program kafin daga bisani a yi balidan wannan al'amari.
Amma muna kyautata zaton gwamnatocinmu na CNSP za su yi duka mai yiwuwa domin su ga kamar yadda suka raba gari da gwamnatocin Faransawa, to za a raba gari da duk wani abu wanda ya shafi Faransa. Zandar TV, Bincika.